أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ya uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi a 17 ko ga watan Sha'ban, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443, wanda ya yi daidai da 20 ga watan uku miladiya shekara ta 2022. Kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram na Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajar al-Asqalani, yayin da muke littafi wanda ya keɓance game da a cinikayya a ƙarƙashin kashi na biyu na fiƙihu wanda malamai suka kira da fiƙihu na mu'amala, bayan mun gama fiƙihu na ibada. A ƙarƙashin wannan littafi muna satin da ya gabata mai karatu a babu shufa, kamun shufa. A yau kuma da iko Allah, insha Allah, za mu yi karatu a babul qiradi wal mudaraba. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce babul qiradi wal mudaraba, babin da ke magana akan rance, wal mudaraba da kuma mudaraba. A za mu ga me ake nufi da mudaraba, sannan kuma mu ji kalmar da kila ta fi dacewa a Hausance wadda ya kamata mu ba a mudaraba. A ƙirat daga kalmar ƙard ne, waton ranta, a karanta ma mutum kuɗi. Wannan yana da ma'ana biyu. Akwai rance wanda za ka ba mutum ya zama ka ba shi fi sabilillahi ne da zimmat akan lokaci kaza zai maida maka. Wannan yana ɗaukar ma'anar addain, bashi. Akwai ma'ana ta biyu wadda yana nufin a'a, bashi zaka bashi, amma cini abin nan sana'a za ku yi, business za ku yi, ya je ya yi sana'a akan abin da kuka yi yarjejeniya da lokacin da kuka yi yarjejeniya a mai da kuɗin. To shi ma mudaraba to akan wannan ma'anar. Don haka akan wannan ma'anar ta biyu malam ya kawo wannan kalma a wannan babi. Mudaraba da ƙira dukkan ma'anarsu guda a wannan ɓangaren shine ba wani kuɗi wanda yake da lokaci da ƙwarewa ta wata sana'a, ya je ya yi sana'a, idan ya dawo abin da aka samu na riba a raba. Mun ji wannan.
Wannan nau'i na ciniki yana da hujja da Ƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ijma'i na sahabbai da ƙiyasi. Na farko dai, shi gefen a hadisi da nassi na shari'a shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu sahabbai suna yin wannan, ya tabbatar da su akan wannan. Don haka sunna ƙauliya da fi'iliya da taƙaririya dukkan su abubuwan da ake amfani da su. Ma'anar sunnar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ce ku yi kaza, ko Annabi ya yi da kanshi ko aka yi gaban shi bai yi magana ba, duka sunna ce wadda ake aiki da ita. To don haka a na biyu kuma sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun yi kamar da za mu ga hadisi a wasu daga cikin hadisai na a ciniki da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suke yi, ko kuma musharaka da suke yi tsakaninsu. Haka ma a ƙarƙashin musharaka, partnership da muka yi magana kwanan baya, ko shi wannan wani ɓangare ne nata, sai dai wancan yana da ma'ana gaba ɗai. Ta misali, partnership ɗin yana yiwa kowa zai ba da kuɗi fiye da mutum ɗaya, wannan zai ba da share ɗin shi, wannan zai ba da share ɗin shi, kamar da muka ce magana kamfani. Amma shi wannan mafi yawa yarjejeniya ne tsakanin ɓangare biyu. Wannan ɓangare zai yi amfani da a ƙwarewar shi da lokacin shi ya je ya yi sana'a, shi kuma wannan zai ba da kuɗin shi, shine mudaraba. Amma wancan share ɗin yana yawa mutane ne da yawa za su haɗu, kowa ya kawo nashi. Sannan kuma yana idan kowa ya kawo nashi, kai ma da ka kawo naka za ka yi musharaka. Kamar yanzu idan kai za ka kawo misali 100,000, wani ya kawo 100,000, ku yi musharaka wajen noma, ko wannan ku zai duka a yi a ya sa nashi skills. To kun ga yana da bambanci da wannan. Shi wannan solely part ɗaya zai ba da kuɗi, wannan part ɗin shi zai amfani da ƙwarewar shi da lokacin shi da sauransu. To idan muka duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi irin wannan nau'in ciniki da ahal Khaibar, Yahudawa, aka ba su gona a matsayin capital ta musulmi, suna juyawa ana raba riba tsakaninsu. To ita wannan mudaraba, kamar da muka ji, ta halatta ga shari'a, a sai dai tana da sharuɗa. Na farko, sharuɗan da already suna nan, ko an ce da ko an faɗe su ko ba a faɗe su ba, suna nan. Idan aka yi ba da su ba, ba ta yi ba. Da kuma sharuɗan da mutum zai saka ma kanshi tsakanin shi da wanda suke aiki. Sharuɗan da suke nan shine yarjejeniya ta raba riba. Dole a yarjejeniya ta raba riba, cewa a za ka je ga kuɗi kai business da su, idan ka dawo za mu raba kaso half half, rabi rabi, ko 60-40, ko 30-70, gwargwadon yadda aka yi yarjejeniya. Dole a faɗa. Mun gane ko? Sannan faɗan nan da za a yi, dole idan aka faɗi cewa ga yadda za a yi, baya halatta a zo a ce to yanzu a ka je ka yi sana'a, idan ka dawo sannan mu ga me za mu raba tsakaninmu. A wannan ƙimar ne, caca ne. Tun kafin a je a samu riba ake magana, ba wai a'a tai ka kawo ba, ko kuma a'a tafi ka yi sana'a, duk abin da ka samu ka bani abin da za ka bani, saura ka tafi abin nan. Ba a haka nan. Kun gane ko jama'a ko? Duk abin da ka samu ka tafi ka abin nan, ko kuma a'a tafi ka yi, idan ka dawo zan duba abin da zan baka. A'a, ko kuma ka je, fuska nawa muka faɗa?
Uku ko? Ko kuma ka je ka yi sana'a, abin da aka ci riba, ko nawa aka ci riba, ka ɗauki 50,000, ko shi haramun ne. Saboda me? Saboda 50,000 ɗin yana yiwa an ci riba 50,000, ƙila ita kawai aka ci riba, kaga ka zalunce shi. Yana yiwa abin da aka ci riba ƙila ya ka 52,000, ka zalunce shi, ɗauki 50,000 ya baka, duk wahalar da ya da shan sanyi da bin hatsura da sauransu, ka zalunce shi. Ko ya zama ribar da aka ci ninkin ba ninkin ce, ƙila abin da aka ci 500,000, ya zalunce ka. Don haka adadi za a faɗi kaso, amma faɗar naira kaza specifically, wannan shine haramun wanda riba ta shiga. Amma 5%, 10% ya yi, amma ka haddade ka ce ga naira kaza da zai baka in yadda, wannan shine haramun. Amma percentage na riba, ga percentage na riba da za a ba da, wannan babu komi gare shi. Wannan kenan. A wannan dole ya zama akwai wannan sharaɗi. Amma wannan sharaɗin dole a yi shi, yana nan. Amma sharaɗin da ya zama sai ka faɗe shi, in baka faɗe shi ba, shi wanda ka ba kuɗi yana da discretion ya je ya yi da ga dama. Shine na farko, nau'in sana'a. Ka samu ka ba mutum kuɗi, ka ce, "Malam, ga kuɗi, ka je ka juya." To nan juya da zai yi, yana da damar duk sana'a da ya iya da wadda zai iya gwadawa, yana da dama. Amma idan ka ce mashi ga kuɗi, sana'a kaza za ka yi, bai ga wata sana'a tana da riba, sai ya dawo maka. In kuma bai dawo maka ba, ya je ya yi wata sana'a, idan aka faɗi, to shi wannan zai biya duk ra'asmal ɗin gaba ɗaya. Kun gane ko jama'a ko? Sai ya dawo da abin nan. Na biyu, kana da damar ka sa sharaɗi. In ka sa sharaɗi na cewa banda zuwa wuri kaza, banda zuwa Legas, kada mutanen can su karɓe maka dukiya, banda zuwa wuri kaza, mun gane, banda sana'a kaza, to duka wannan kana da wannan sharaɗi da zaka sa. Amma in ka bar shi open, to yana da dama yau, gobe na Onitsha, gobe na Aba, gobe na ina, duka. Wannan sharuɗan kenan. Da sana'a, kamar da muka ce, dole in baka gaya mai sana'a da zai yi ba, yana da dama ya kowace irin sana'ar da yake so. Don haka mudaraba sana'a ce mai amfani wadda tana da albarka. Za mu gama hadisi wanda ka ce wannan nau'i na mudaraba ɗin ana son shi, ina cikin sana'o'i ko kuma abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi da Allah maɗaukakin sarki ma ya samu albarka game irin da wannan nau'i na sana'a. Don haka jama'a, kafin mu tafi, me ake ce ma wannan a Hausa? Walan, me ake ce mashi? Mutanenmu na gida ana yin wannan. Ga kuɗi tafi ka, sai dai a ce kawai sana'a suke tare? Eh? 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 An tuko. Me nau'in wannan? Na yi zaton da muke nan akwai mutanen birni, akwai ƙauye, akwai manya, akwai sannan kuma labai. Me ake ce wannan?
Tana kama da haɗa gwiwa.
To wancan general kenan ko wanda muka yi gaba ɗaya, haɗin gwiwa ne. Amma na ɗauka tana da wani suna more specific wanda ake yi, je ka yi sana'a. Mun gane ko? Da Larabci dai ana ce mai mudaraba. Yan Jaiz Bank, ina ko su ga Larabci suke kiran shi ko? Ba su mashi suna da Larabci da Turanci ba ko? Yana da suna da Turanci. Eh? To, almuhim dai mun fahimci concept ɗin ko? To, Allah ya samu dace. Kamar da muka ce, a Wanda kabba kuɗi, idan ka ba mutum kuɗi ya je ya yi sana'a, a matsayin da ka ba shi amini ne. Shi kuma ƙa'ida ta shari'a shine al'aminu la yadhman. Duk wanda aka amince ma bai biya. Wannan ƙa'ida ce ana buga ta a ko'ina. Duk inda aka amince ma mutum baya biya. Misali, likita an amince mashi ya yi operation akan mutum, aka samu akasi wajen operation ya kashe mutum, mutum ya mutu, ba za mu ce ya kashe ba, mutum ya mutu, ko wajen rauni ya tafi kafa ta lalace wajen abin nan, al'aminu la yadman, an amince mashi akan wannan sana'a ya abin nan, ba zai biya ba. Mutum ne kabba trust ya aje maka ajiya tabbata, al'aminu la yadman, baya biya, saboda sai da ka amince mashi ka bashi. Don haka wuri biyu kawai amini ke biya, shine ya yi ta'addanci ko ya yi sakaci, ganganci ko sakaci. Ɗaya daga cikin biyu ɗin nan idan amini ya yi ya aikata su aka samu matsala, to zai biya. Ina ne abin nan ganganci? Ganganci shine abin da ya kamata ya yi bai yi ba. Kun gane ko? Ganganci shine abin da bai kamata ba ya yi sai ya yi, shine ganganci. Yanzu ka ce mai kada ya je Legas da kuɗinka, wannan tirela ce ka bashi ya je Legas ya yi business, ka ce amma banda zuwa Legas, banda zuwa garin kaza. Idan ya je aka samu matsala, nan ana ce mai ganganci, dan sai da ka gaya mashi, to nan zai biya. Na biyu, sakaci. Shi kuma sakaci shine mutum ya bar abin da ya kamata ya yi. Kun gane bambancin su? Ganganci shine mutum ya yi me? Ya yi abin da bai kamata ba. Shi kuma sakaci barin abin da ya kamata ka yi. Nan sakaci, misali mota ce, ya kamata motar nan ka san kullum za a sa mata ruwa, sai ka ƙi sa mata ruwa, ka kama kawai kana yi mata kistata, kawai ka kama hanya da ita. Wannan sakaci ne. Ko wannan kuɗin da aka baka kai abin nan da su, ya kamata kai ka sani idan ka zo a airport sai ka yi declaring ɗinsu kafin ka tafi Dubai. Ya baka kuɗi ka je Dubai, sai ka je airport ka ƙi declaring ɗinsu. Wannan ganganci ne ko sakaci? Sakaci ko? Saboda abin da ya kamata ya yi bai yi ba. To don haka ɗaya daga cikin biyu ɗin nan, idan amintacce wanda ka ba kuɗi ya je ya yi me, ya je ya yi sana'a, ya yi ɗaya daga cikin waɗannan, to take yanke zai biya. Amma in babu wannan, yana harkar sana'a aka samu ƙaddara, barayi suka tare shi, barayin nan kuma bai sani ba, ba ce mashi an kai a'a an ce kada a bi hanyar Kagara kamar da aka ba da abin nan, ke ce a ai Allah ke tsara kawai ya bi, to nan zai abin nan. Amma bai sani ba, yana kan hanya kawai barayi suka tare shi, baya biya. Ko wuta ta ƙone wannan kuɗin, babu sakacin shi, babu gangancin shi, baya biya. Har wa yau abu na biyu, wanda kabba kuɗi ya je sana'a, amintacce ne, at the same time kuma wakili ne. Me shi kuma matsayin wakili? Wakili shi kuma yana da ‘yanci ya yi tasarrufi, waton ya yi kaka gida za mu ce ga dukiyar kai da ga dama, waton ya yi control ɗinta yadda yake so. Ma'ana tasarruf shine ka yi duk abin da zai zama akan maslahar dukiyar nan, shine ya saka dukiyar nan inda ya kamata, yana iya cin abinci ciki, Yana iya duk abubuwan da za su iya kare dukiya. Wannan dukiya ya zama dai kamar da kai kake da dukiyar, shi zai iya yin kamar da shi ma dukiyar shi ce, saboda matsayin wakilin ka yake. Kun gane ko jama'a ko? To don haka wanda ka ba kuɗi ya yi mudaraba, na farko amini ne. Amini bai biya idan dukiya ta tattalafa sai da sakaci ko ganganci. At the same time kuma wakili ne. Wakili shi kuma abin da aka sani yana da dama, yana da iko ya yi iko da dukiyarka kamar shi yake da mi dukiya. Yanzu idan ka wakilta mutum ya je ya karɓo maka aure, duk abin da ya yi, in dai baka sa mai sharaɗi ba, ya yi. Ka wakilta shi ya je ya nemo maka aure, ana zuwa aka ce masha Allah, aka ce to sadaki miliyan 1, ya ce na yadda. Kun gane ko? Shikenan fa, shikenan, babu wani abu. Wakilin ka matsayin kamar kai kake. Ko ana zuwa aika shi kai ya je gaisuwa, sai yana zuwa sai ya ce a ɗaura aure, wakilin ka baka da wani abin nan. Kun gane ko? Ko ana zuwa ya ga wani abu da bai yarda da shi bai ce mun fasa. Kun gane ko? Wakilin ka ne. Amma idan ka sa mashi sharaɗi cewa ga inda ga limitation naka, wakilinka, idan ka je ban kada ɗaura aure, neman aure kawai za neman man za ka yi, sadaki kada shi wuce 100,000. Kun gane ko jama'a? Kada shi wuce 100,000. Duk walakanci da suka yi maka kada ka yi faɗa. Kun gane ko? To ka samu shi limitation. To haka nan dukiyar kama in ka ba mutum ka ce mashi to ga dukiya abin nan, amma ban da yin kayan sallah cikin dukiyata. Kun gane ko jama'a ko? Sannan in duk zaka ci abinci shinkafa da wake ko eba, banda cin kaza. Kun gane jama'a? To in ka samu wannan sharaɗi, to duk abin da ya yi bayan wannan sharaɗi, wannan kuma haramun ne. Amma in baka sa mashi sharaɗi ba, duk abin da ya yi da dukiya, kai dai amintacce ne, wakili ne, abin da ka ce a raba riba. To don haka da hawan mota da ya yi, ƙila da za yana Lagos, first class ya hau. Kun gane? Amma in ka ce mashi a'a, in za kana Lagos ban yadda ka hau jirgi ba, mota za ka hau. To kaga wannan sharaɗi yana cikin sharuɗin da za ka saka mai. Amma in baka saka mashi ba, abin da dai aka aje a ƙarshe ka kawo riba a wata 3, abin da aka cike a wata 3. Don haka duk wani logistic yana ciki. Amma in ka shiga cikin logistic, banda kaza banda kaza, ga yadda za a logistics, to wannan shine kenan. Mun fahimci wannan jama'a ko? To mu je ga maganar hadisi insha Allah. Allah ya samu dace. Bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce an Suhaibin radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala ثلاث فيهن البركة: البيع إلى أجل، والمقارضة، وخلط البر بالشعير للبيت لا للبيع. رواه ابن ماجه بإسناد ضعيف. Wannan hadisi na Suhaib, Allah shi kara mashi yarda, da cewa akwai rauni ga isnadin wannan hadisi, kamar da malamai suka faɗa, malaman hadisi. Akwai Salih ibn Suhaib, akwai Abdurrahman ibn Dawud, akwai Nadr ibn Qasim, dukkansu Imam al-Busiri da Imam Sanadi ya ce ba a san su ba. Don haka wannan yana cikin abin da ake suka da isnadin hadisi. To mu tayi akan rashin zama hadisi authentic, ingantacce, amma ma'anar shi based on wasu hadisai ma'anar shi ingantatta ce, kamar da Sheikh Salih bin Usaimin ya faɗa a cikin littafin shi na Fatahu Zil Jalali wal Ikram, sharhin Bulugul Maram. Don haka ba ko da yaushe idan an ce hadisi da'if ne ya zama ma'anar shi da'ifa ce. Ana samun sanadi, chain of narrators na hadisi, yana da rauni, amma matanin shi ingantacce ne. Ko kuma ya zama matani ɗin Yana da rauni don ya saba ma wasu hadisai da suka fi shi ƙarfi, amma sanadin ya inganta. Don haka wannan malaman hadisi suke magana akan wannan. Don haka duk da cewa sanadin hadisin nan, chain of narrators ɗin shi, akwai waɗanda ba a sani ba, don haka saboda haka aka suka ga sanadin shi, amma ma'anar shi ingantatta ce. To mu je ga matanin hadisin daga Suhaib, ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah shaida da shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa uku akwai albarka a cikinsu. Idan aka ce wata rana a shari'a aka faɗi adadi, malamai suka ce mafhumul adad la mafhuma lahu, mafhumul adad la mafhuma lahu. Ba ko da yaushe idan aka ce abu uku ba, ba shi ke nuna cewa su kaɗai ba ne. Yanzu cikin hadisin da aka ce ashuhada wa khamsa, shahidai guda biyar ne, ba ana nihin wai shi kenan guda biyar ba, kun gane? A babu wasu ba. A wannan mara ɗin ana nihin uku ne kawai. Yanzu da can da aka faɗi al'asharatul mubashshiruna bil janna, waɗanda aka wa bushara da aljanna, yana nufin su 10 ɗin nan ne? A'a, akwai su da yawa, Allah ɗaya sai iyakarsu. To don haka nan da aka ce, kamar yanzu da aka cewa addu'o'i uku ba Allah bai mai da su, Allah yana karɓar su. Addu'an matafi, addu'ar ɗan uwa ga ɗan uwan shi, addu'ar wanda an ka zalunta. Kun gane addu'a uku aka faɗa ne ko? Amma bai nufin cewa wasu addu'o'i waɗanda ba wannan ba kuma Allah bai karɓar su. Amma a wannan hadisi ana son a nuna ma ƙarfin waɗannan. To don haka a kowane hadisi aka ce abubuwa uku akwai albarka a cikinsu. Abubuwa uku akwai albarka a cikinsu. Ba shi ke nuna cewa sauran abubuwa babu albarka a cikinsu ba. Na ɗaya ya ce albai'u ila ajalin, ciniki zuwa wani ajali. Ka yi ciniki da mutum akan bashi, ka ce to na saida maka wannan littafi, bayan wata ɗaya za ka biya ni. Albarkar da take ciki shine sauƙaƙa ma mutane. Mutum yana son wannan abu bai da abin saya, wannan sauƙin da za ka yi mashi, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa kyawun mumini shine samhan iza ba'a, samhan iza ishtara. Musulmi ya zama idan zai sayi abu yana mai sauƙi, sannan in zai saida shi ma yana mai sauƙi. Don haka mutum kaga yana son wannan abin amma bai da abin saya, ƙila ɗan salari ne, ya ce ma kai mai haƙuri sai ƙarshen wata, to wannan Allah zai sanya albarka a ciki. Sai dai shi kuma wanda aka yi ya cika alƙawari yadda aka yi yarjejeniya. Kamar da muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wani nau'i na ciniki albarka. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ni ne na uku ɗin waɗanda suka yi partnership, matuƙat ɗayansu bai cuci ɗaya ba. Idan ɗayansu ya cuci ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin hadisul qudusi, sai in ƙyale su da dubararsu, babu albarka a ciki. To don haka idan kuka yi ciniki da mutum akan bashi, kana da niyyar badawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi duk wanda ya ɗauki bashi yana niyyar badawa, Allah zai taimake shi. Amma idan mutum ya ɗauki bashi already dama da niyyar cuta, to sai Allah ko ya hana mashi abin, dan dama bai da niyya, niyyar yayi ya cuci mutum. To don haka akwai albarka a cikin wannan, ka sauƙaƙa ma mutum. Sannan kai ma da kai mashi haka, yana yiwa lokacin da zai baka kuɗin, lokacin ma ka fi buƙatar su. Kamar da Hausa suke cewa a wai bashi bai ruɓa, bai ruɓewa sai dai ya ruɓa. A Hausa Sokoto abin da ake ce ma ruɓa, nukawa. Kun gane ko? Ruɓewa abu ya dike ko ya lalace, to bashi bai yin wannan, sai dai ya ruɓa. Waton sai dai ya zama duk lokacin da aka baka shi kake buƙatar shi. Kun gane jama'a ko? To don haka yana yiwa idan ka ba mutum bashi zuwa wani lokaci, ya zama lokacin da zai baka kai ma ya fi albarka gare ka, kafi buƙata ta wannan lokaci. Wal muqarada, Da wannan mudaraba shine a yi yarjejeniya ta ciniki, shi ma yana da albarka. Saboda usually mahiya duk mai masu kuɗi wanda suke da kuɗi, mutum zai zama yana da millions of naira amma bai iya juya su, ko dai sun fi ƙarfin lokacin shi, bai da lokaci. To da abar dukiya wadda dukiya ta Allah ce, a batta nan redundant, ba a juya ta a kwance, mutum yana da billions of naira a kwance cikin banki, kuma a ɗauka a juya su, mutane su amfana, ga mutane suna buƙata. Kai kuma kana da skills, ƙwarewa, amma baka da capital da zaka juya, shi kuma wancan sai ya taimaka maka. Don haka bittali kowane ko ya taimaki wani. Kai mai kuɗi an taimake ka da kuɗinka suna nan kwance, yanzu biliyan 1 ne, nan da shekara ɗaya sun zama 1.2 biliyan. Kaga an ƙaru ai, ƙalla dai ka samu na zakka, ko ba haka ba? To sannan an saman ma mutane aiki a cikin al'umma. To don haka ko shi wannan nau'i na kasuwanci shi ma yana da albarka. Wa khaltul burri bisha'iri, da haɗa alkama da sha'ir. Alkama tana daraja ko a yanzu, duk wasu abubuwa gani masu daraja waɗanda ake abin nan, za ka ga da alkama ake yin su. Biredi ne, fanke ne, kek ne, inda ana son a yi mai kyau, waina ce, za ka ga duka da alkama ake yin su. Balle ma Larabawa da babban abincinsu, top abincinsu shine alkama. Duk abubuwan da suke da wannan ake yin shi. To don haka tana da daraja. Yace nan haɗa shi da sha'iri, shi kuma sha'iri abinci ne wanda bai kai daraja alkama ba ko kaɗan. It's normal. Annabi ya ce haɗa shi, a haɗa su, a gwamaya su a abin nan lilbaiti, ga abincin gida, shi ma akwai, ga abincin gida ba ga saidawa ba, shi ma akwai albarka. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nufi a wannan? Na farko yana nufin tawadu'u. Wani lokaci ana son ko da abincin gidanka top ne ga abin nan, wani lokaci a sauko ƙasa domin kai ma ka je da sauran talaka ke ji, ka koyar da 'ya'yanka a waton jin na iktisadi, game da malamai suka ce yin abin ga tsimi da tanadi shine economy ko, ya zama ba koyo shi za a samu abin da ake so ba. Ila yau, ila abincin gidanka za in an tashi za a yi shinkafa, a yi mi, a yi mi da sauransu. Wata rana kawai ka ce a yi shinkafa da wake, a sa mai kawai a ci, kowa ya ci. Ba waya haka a ci haka nan. Ai wasu kullum wannan suke ci. Mun gane ku? In baka haka nan, wata rana yaro sai ya je ƙauyen ku a kama shinkafa da wake, ya ce ba zai ci ba, wari take. Kun gane ko? To don haka ana son yau in ana abin nan, wata rana a canza, shi ma akwai albarka a ciki. Na farko ka yi training ɗin yaranka akan su san yadda rayuwa take, ba su san inda rayuwa za ta kai su ba. Yarka za ta je ta yi aure, ba lalle ta aure wanda kai kuɗinka ba. Kai ma rayuwa tana canza zuwa gaba. Sannan ko babu komi za ka ji abin da su ma waɗanda ba su da shi su ma suka ji. Kun gane ko jama'a ko? To wannan kenan. To don haka a wannan a haɗa shi, amma Annabi ya ce ga abincin gida ba don saida ba. In ka saida wannan ya zama algusu. Ka haɗa wannan da wannan da abin da wannan nau'in abinci wanda bai kai tsada shi ba, ka haɗa shi da wannan domin shi yawa, wannan ka algusu ne, ba a yarda da shi wajen ciniki ba. Kun gane ko jama'a ko? Amma wajen abincin gida babu wani algusu, kai abincinka ne, amma saidawa wannan haramun ne, sai dai kowane a sai da shi daban. Wannan kenan. Sai mu je hadisi na gaba. Wa ana Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu annahu kana yashtaridu ala ar-rajuli idza a'tahu malan muqaradatan alla taj'al mali fi kabidin rataba ولا تحمله في بحر ولا تنزل به في بطن مسيل فإن فعلت شيئا من ذلك فقد ضمنت مالي. رواه الدارقطني ورجاله ثقات. Wannan hadisi na Hakim ibn Hizam, an ce Hakim ibn Hizam ɗaya daga cikin waɗanda aka sani ne waɗanda suka ƙware tsakanin sahabbai, sun iya sana'a. Mutane ma suna ba su abin nan, su ma yana ba da kuɗi. Mun gane ko? A je a yi sana'a a dawo. To shi Hakim ibn Hizam aka ce idan ya ba mutum kuɗi yana sa mai sharaɗi. Kun ga sharaɗin nan da muka yi magana, ya ce in ya ba shi kuɗi wanda za a juya, kuɗin da za a je a juya, ya ce kada ka yi amfani da kuɗi na wajen sayan duk wata dabba mai rai. Tana hatsari, saboda sayan dabba yana buƙatar aiki da yawa. Kana ta haya ka je Maigatari ka so dabbobi, kayan ka zo nan sun faɗi, da abincin da za su ci kan hanya, da me da me ga sunan. Don haka shi dai duk abin da ya shafi dabba shine kabidin ratibin, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi. Allah ya sanya rahama ga duk wani abu wanda yake da anta, abu mai rai Annabi ke nufi. Duk wani abu da ka san yana da rai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya sa rahama gare shi, kada ka cuce shi. Mu duba kaskantattar dabba, kare, Allah ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an gafarta ma karuwa ta Bani Isra'ila saboda ta ji kankare. To don haka kabidin ratsabin shine abu mai anta, waton kinaya ce akan duk wani abu mai rai. Kun ganin bai ce mai tumaki ba, don kai ya tafi ya kwaso broilers. Kun gane ko? A'a, shi ce mai duk wani abu mai rai kashi su kashi amfani da shi wajen abin nan. Don haka kai tun daga raƙumi har abin da ya dire ga tantabaru, mun san tantabaru ko? To kada ya siyo su. Don haka ya tahi duk abin da bai da rai yayi sana'a. Kun ga wannan ya bashi abin nan, amma ya bashi sharadi ko? Dan shi kila ya sha kashi wajen wannan, ya sha wahala kila. Sannan ya ce wala tahmilhu fi baharin, sannan kada ka yi amfani da dukiyata duk abin da zai zama a tsallaka ruwa. Kun gane? Kada ka ɗauki dukiyata ka tsallaka ruwa da ita. Musamman irin wancan lokaci akwai hatsari tsallaka ruwa, saboda irin wannan jiragen ne na kwale-kwale, sai an kai tsakiya kawai sai jirgi ya kife. Kun gane ko? Kun ji sharaɗin shi na biyu, kada ka tsallaka ruwa da dukiyata. Wala tanzil bihi fi badani masilin, sannan kada ka zo dukiyata ka tsaya a cikin rafi lokacin da ake abin nan, ake ruwa, ambaliya ya zo cikin rafi abin nan, kila ya sansani ba wance to ana iya samun matsala ta ruwa, ta abin nan, ta flood. Dukiyar da ya zo da ita gaba ɗaya kila ruwa ya share ta, kila ya kwaso kayayyaki ne kila na abinci ko wani abu. Kun gane ko? To kada duk inda za ka sauka kada ka sauka abin nan. Kun ga wannan da ji kai ka san ya ƙware wajen sana'a, ya san duka, ya san wa'annan hatsara wanda suke tattare da sana'a. Ya ce fa in fa'alta shay'an min zalika, in kai ɗaya daga cikin wa'annan abubuwa guda uku, to ka sani fa qaddamin mali, zaka biya, zaka biya. In kai ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da na gaya ma, dukiya tattalafa ta halaka, to zaka biya. Don haka nan muka fahimci kenan mafhumul mukhalafa, in bai yi ɗaya daga cikin waɗannan ba dukiya ta halaka, ba zai abin nan ba. Kun gane ko? Don haka idan dukiya tattalafa, hasara ta mai kuɗi ce, shi kuma wanda ya je ya juya ya yi wahala, shi kuma wahalar banza, baka biyan shi. Kun gane jama'a? Mutum ne kan ba kuɗi ya je ya yi sana'a, ɓarawo aka samu ƙaddara aka sace kuɗi, ɓarayi suka tare shi, to duk wahalar da ya yi ba za ka biya shi ba. Ya yi hasarar wahalar shi, kai kuma ka yi hasarar mina ne kuɗinka. Amma a ƙaddara ba haka kuka yarjejeniya da kuka yi, albashi za ka biya shi, kai matsayin staff ɗinka ne. To shi kan wannan ko an sace kuɗi gaba ɗaya sai ka biya shi. Kun gane?
Sannan ko ba a yi sana'a ba sai ka biya shi. Kun gane? To don haka ashe kenan abin nan da gwamnati ke yi, no work no pay, ga ka'ida ta shari'a babu shi. Sai dai bambancin su, su wannan su suka ƙi yin aiki da kansu, masu strike. Kun gane? Kamar gwamnati tana da gaskiya fa. Amma da a ƙaddara wani abu ya sa ba a yi aiki ba, ma'aikacin gwamnati babu ruwan shi. Yanzu kamar irin university da ake zuwa ba da irin makaranta, ana ba da hutu, kun ga babu aiki. To ko cikin hutu sai ka biya su. Ko irin abin da aka yi na corona, cikin hutu corona aka ce babu aiki, ma'aikacinka sai ka biya shi albashi. Don shi ba mudaraba kuka yi ba. Kun gane ko? Ba business kuke ba, kai ma'aikacinka ne. Kamar da ka san in ka ribat miliyan 100, wannan dai kuɗin da ka aje za ka bashi ƙila 100,000 ne su za ka bashi, babu ruwan shi. To haka shi ma ko an yi aiki ko ba a yi aiki ba sai an biya shi. Kun gane ko jama'a ko? Ehin, sannan idan hasara ta samu, shi babu ruwan shi da hasara. Kamar da yan riba da noma ta hau riba take, shi ma babu ruwan shi da riba, bai santa ba. Sai dai in wani ihsani za ka yi mashi, wannan incentives din, wannan kuma ana son kyautatawa. To wannan hadisi ingantacce ne. Wa qala Malikun fil Muwatta, Malik ya ce a cikin Muwatta, an al-Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub an abihi an jaddihi annahu amila fi malin, cewa yayi aiki ne ga dukiyar Usman. Kun san Sayyidina Usman yana cikin masu kuɗi a cikin sahabbai. Har yanzu akwai waƙafi na Sayyidina Usman wanda ake tsanya a account ɗin shi. Kai gwagwalin za ku gani abin al'ajabi na Bi'ir Usman radiyallahu anhu. To Sayyidina Usman yana ba mutane kuɗi, sai ce ala anna ribha bainahuma, na cewa mu raba riba. Kun gane ko? Aka ce nan raba riba abin da yake yi 50-50 yake yi. Kun gane? Kai da kai aiki 50, shi da ya wahala, a shi da ya ba da kuɗi 50. Ba lalle ba ne sai an 50-50, ya danganta da nau'in sana'ar da hatsarinta. Wani lokaci mai dukiya shi za a yi 50-50, wani lokaci mai dukiya zai ɗauka kila 60, kai da ka je kai aiki kana da 40, ko kuma mai aiki yana da 60, kai kana da 40, gwargwadon irin yadda wahalar da skills da abubuwan da buƙatar da dukiyar take a abin nan nau'in sana'a ake yi. Amma abin da ake buƙata, kowace hali kai wanda zaka juya kuɗi kada ka wahal da mai dukiya saboda kaga bai iya sana'a ba, ka ce kai wallahi baka yadda ba, sai dai a yi 80-20, inda kai zaka je ka abin nan. Ko kuma kai da kake da kuɗi ka gane shi wahalce babu yadda zai yi, ka ce a'a, 10% kawai zaka bashi. Ba a son haka. Kada ka kukunta shi, shi ma kada shi kukunta ka. A yi gwargwado, a kwatanta adalci tsakanin juna. Amma kaga irin wannan shine mafi yawa aka rasa jama'a. Sai ka gani shi wani mutum bai samu ba. Da yawa waɗanda ake koya haƙuri jama'a, irin mutane wanda aka ba sana'a da yawa, waɗanda in ka ce irin masu kuɗi ku riƙa bahid da kuɗin ku kuna taimaka ma talaka, ga sunan suna da buƙatar capital. Sai wani ya ce ma wallahi malam, babu sana'a da ban gwada, babu mutanen da ban gwada ba, amma an cutatar da ni. So ma wani mota, ko wanda ya roƙe ni in gaya ma wani ya sai mashi mota. Ko ni I'm reluctant, amma dai na tafi ne mashi magana, ce malam, a matsayin ka zan iya sai mashi, amma kaji experience ina game da sayan mota. Babu abin, babu wanda na ci nice kuma da aka yi, babu motar da na saya nice kuma da aka yi. Suna hasada musu, suna ganin a'a mun ba su kuɗi suna muna can kwance wai suke gani, su kuma suna wahala. Ba su san da aka muka samu kuɗin nan ba. To haka ake samu. Sai ka ba mutum mota, yana yi, ana yi sati ɗaya, sati biyu, ana yi daidai. To daga nan ya fara, to bari next week zan abin nan. To daga nan bashi zai abin nan. To in baka yi hankali ba, in ka dawo sai ka isko ta kan dutse. Ko ba haka mamali? Ko ba shi, eh, sai ka isko mota na kan dutse. Haka abubuwan suke. To kaji ana ma gudu da mota. To don haka wa'annan abubuwan suna da matsala da yawa. Kake mutum ke ba da sana'a, sai ya gani shi wanda an ka bawa yana hasada mai kuɗin.
To don haka kowane kada shi ji haushin wani, kowa yadda Allah ya tsara mashi rayuwa. Allah ya ce liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya. Allah ya yi haka domin wasu suwa wasu aiki. Allah bai tsara rayuwa ba kowa ya zama mai kuɗi, rayuwar ba za ta tafi ba. To don haka kada kai masu kuɗi kada su ji haushin talakawa, kamar da su ma talakawa kada su yi hasadan masu kuɗi. A bari rayuwar ta ta haka nan, kowa yadda Allah tsara mashi rayuwa. Mun gani? To don haka shi Sayyidina Usman haka yake yi. Haka wannan hadisi mawqufi ne sahih, watan ya tsaya ga Sayyidina Usman, ba wai annabi ya ce haka ba, a Sayyidina Usman ke yin haka. Kuma akan annabi yana nan, kuma annabi ya zartar da shi akan wannan. To wannan ya nuna cewa halat ne ka ba mutum kuɗi ya je yi sana'a ya dawo ku raba riba tsakaninku. Wannan kenan. To sai mu je hadisi na ƙarshe a cikin wannan, ko shine na ƙarshe ɗin? To wannan kenan. Mun ji game da abin da ya shafi wannan abubuwa. Fatar Allah shi abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka gafarta shi, ka shafe cikin zukata. Kuma wannan ya kamata mu gwada wannan jama'a, akwai albarka ƙwarai kamar da wannan hadisi ya tabbatar muna ga wannan sana'a. Kuma ba dan ka sha wuya ba, in dama ta kiya ka koma hagu. In ka yi wannan sana'a ba a ci riba ba, gwada wata. In ka yi da wannan kaka ce duk mutane mugga ne, a gwada wani. Mun gane ko? Cikin 100 in an samu 5 masu kirki shikenan, ya fi daga abin nan sai ka zama sese sese. Kun gani? Amma abin nan kwanan baya mun je wajen sulhu na wasu kuɗi da aka abin nan. A wani ya ba da millions of dollars aka je aka wannan. Da muka je wajen shi wanda ya iya wannan sana'a, sai ce ai ba haka ake yi ba. Ba ka tura kuɗinka zama guda, kayan ka ba shi dala miliyan 1 ya je sana'a abin nan, ba shi dala abin nan 50,000 kaza ya maida, ka gwada shi. Amma ga lokaci guda ka ɗauki mutum. Don haka ba haka ake yi ba. Don haka duk wanda za ka gwada in ya ce yana son yanzu miliyan 10 yake buƙata ga sana'a, gwada shi da miliyan 1 ko miliyan 2. Insha Allahu Allah zai fahimtar da kai da gaske yake ko ba da gaske yake ba. Ka wa kanka training kai ma na gano yadda zaka abin nan checkmating din shi, da zaka yi accounting din shi, saboda shi accounting ana son shi. Sannan ku ci gaba. In ka gwada wannan bai ba, ka gwada wani, ya fi ka bar dukiyarka. Ba a so a bar dukiya ta zama abin nan. Ku duba ko dukiya ka ta alas malas, ba a son ta kwanta kawai tana na aje, lalacewa take. Allah ce kai la takuna dulatan bainal aghniyayi. Ana son dukiya ta yi circulation tsakanin jama'a. To kaga lokacin da ka bashi kuɗi ya je sana'a, shi dai zai samu ya ci abinci, zai samu ya aje ma iyalin shi wani abu. Dan baro da zai ɗoka in ya saro shaddodi, dan baro zai ci abinci. Mai mota da za a azama daga Kano zuwa Batsari zai ci abinci. Shagon da za a ɗoka, mai shago zai ci abinci. Kun gane ko? Waɗanda za su zo su sai da fiye wata gaban shagonka saboda kasuwa ce, za su ci abinci. Kaga ba ƙarfin albarka take ciki ba. To amma inda kuɗinka suna can a jifa, kai ɗai ka san suna da su, kana da su. To don haka akwai albarka cikin wannan. Don haka jama'a, ina ƙarfafa junanmu, duk mai wani abu abin nan gaskiya ka abin nan. Kuma kada kana babbar sana'a, akwai wanda wani ke gaya mai yana nan zaune haka muna tare da shi, cewa in kana da babbar sana'a ko kana jiran contract komi, dan wannan sana'a da ka rena wadda take kawo maka taro sisi, cash flow suke je mata ko, tana da amfani. Wannan da taro sisi ke abin nan, kafin asirin kashi tonu, ka ɗiba cikin wannan sana'a ka je ka yi wata lalura. Cefanen gidanka 10,000 sai ka ɗauko cikin wannan sana'a ka yi. Amma waccan sana'a ƙila babbar sana'a ka sai an shekara ana ta biya, ana ta abin nan kayan ka samu abin nan, ko da aka ahamuwa duk ka canya rabin jarinka. Don haka jama'a, ina ƙarfafar da junanmu. Allah a riƙa ɗaukar kuɗi ana Ba mutane ana abin nan. Ga kuma waɗanda suke abin nan ba ma don su taimaka ma jama'a, ba ma don riba ba, riba ba komai bane gare su, amma dai suna yi haka. Bai yiwuwa ka ba mutane kuɗi haka, amma domin ka haɓaka jama'a, je kai sana'a ka zo mu raba riba. Wanda zai abin nan aka gaya mana cewa ya ba wani kuɗi ko shekara ɗaya ne ko shekara ko shekaru dai ne, duk ya kawo riba abin da yake sai ya aje ribat, duk ya kawo riba sai ya aje ribat. Shi bai ci saboda ya fi ƙarfin wannan. Sai da ya ga wannan ya miƙe, lalle amintacce ne, ya iya sana'a, sai ce to zo mu zauna, ranar kaza ka kawo kaza, ranar kaza ka kawo kaza, nawa kenan? Kaza. Ya ce to ga su, wannan kuɗin na baka ne fi sabilillah, amma tsaya ne in gani shin za ka je ka tsaya ka yi gaskiya da gaskiya kana yin sana'a nan. Ba irin wasu da an ba su kuɗi kawai sai su haye kuɗi su yi ta ci ba. Yanzu irin wannan bashin da federal government ke badawa, ko wani wanda yana cikin abin da ke gaya min cewa da yawa waɗanda an ka ba kuɗin kawai sun bi kuɗin suna ta kashi. Ba magana wai su yi sana'a, kawai kuɗin banza ne su yi ta kashi ba. To kaga irin wannan ya kamata mutane su kula. Haka jama'a, da Allah a riƙa a kula da wannan. Annabi ya ce akwai albarka a cikin wannan. Allah ya sa mu dace.